Sheikh, bismillah, bismillah Sheikh. Bismillah Sheikh, kana live.
Na'am.
Bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Assalamu alaikum ورحمة الله. Assalamu alaikum, ana ji na?
Eh, ana jin ka, ana jin ka shai, ba shai na shigo ba, ci gaba, ci gaba, muna sauraron ka. Ci gaba, ci gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon kasancewa a wannan lokaci a cikin wannan maudu'i mai albarka, a wannan platform mai albarka na Sarki Zaki, domin tattaunawa a cikin abubuwan da ya shafi addinin Musulunci akan tarihin rayuwar Maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da karanta da ɗaukan darasi a cikin rayuwar Maulanmu Shehul Islam Alhaji Ibrahim bin Abdullahi Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Yana daga cikin dalilin da ya sa muka zaɓi wannan maudu'i. Duka maudu'an da ake gabatarwa maudu'ai ne masu mahimmanci saboda musulunci yana buƙata. Allah ya saka mu Sarki Zaki da alkhairi, amma wannan yana daga cikin abubuwan da nake gani yana da mahimmanci a tattauna su a irin waɗannan wurare domin kasancewar yanayin lokacin da muke ciki. Lokaci ne wanda guguwa ta taso, magabata a musulunci Allah ya saka musu da alkhairi sun yi bakin ƙoƙarin su wurin kafa wannan addini, amma unfortunately aka samu wasu suna ɓata waɗannan shakhsiyat ɗin domin karkatar da hankalin mutane zuwa gare su. So dole ne mu bakin ƙoƙari wurin nuna ma al'umma matsayin magabata da kuma ƙimansu da darajansu da kuma ta'allukinsu da Allah subhanahu wataala, ko kila a samu sauƙin wasu abubuwan. Mutane sun kasu kaso kashi-kashi. Wani yana sukan Shehu radiyallahu ta'ala anhu akan bai san wane ne shi ba. A kamar yadda mutane suka kasu gida uku, wasu akwai mutanen da ya zama na su jahilai ne, amma kuma sun yarda cewa jahilai ne, ba sa katsalandan a cikin harkan addinin musulunci, suna girmama magabata a duk inda suke. To waɗannan mutane ba su da haɗari a cikin al'umma kamar na kashi na biyu, su ne waɗanda jahilai ne amma ba su san su jahilai ba ne, suna ganin su malamai ne kuma suna ƙaddamar da kansu a cikin harkar musulunci, alhali kuma suna da magabata wanda ya kamata a ce abubuwa ana komawa a wurinsu. A wasu kuma malamai ne wanda su ne nike magana akan irin su Shehu Islam radiyallahu ta'ala anhu, wanda su ne Allah kaman da su ne Allah subhanahu wataala yake faɗin cewa walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum. A da za a koma irin waɗannan malamai da sun sanar da watan masu neman ilimi akan a sanar da su abin da suke buƙata na neman sani. Allah ya saka musu da alkhairi. A Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu an haife shi a ƙasar Senegal, a garin Kaolack, a yankin da aka san shi da Sin Salom, wata ɗaya daga cikin regions na ƙasashe na ƙasar Senegal. An haife shi hijira na 1318, a cikin wani ƙaulin hijira na 1320, watan wanda ya daidai da miladiya haihuwar Annabi Isa zuwa wannan lokacin 1900 ko kuma 1900. An haife shi a gidan ilimi, a gidan musulunci, a gidan Tijjaniya. Shehu radiyallahu ta'ala anhu waɗannan mazaya guda uku ya haɗa su, wanda kowace nasaba Tana alfahari da a ce wannan nasaba ta samu wannan ɗaukaka. Shine a samu musulunci, sannan a samu tasawuf a ciki, sannan a samu Tijjaniya. To irin wannan gida ne Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya taso, kuma hatta neman iliminsa na shari'a da iliminsa na Alƙur'ani a cikin wannan gida ne ya samu. Sai da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda yake faɗa da bakinsa, ya yi karatu a wurin mahaifinsa a Saidi Alhaji Abdullahi radiyallahu anhu, ya karanta Alƙur'ani a gabansa, ya karanta, ya yi sauka, kuma ya yi hadda, hadda kamilan, ma'ana cikakkiyar hadda. Sannan kuma ya ɗauki fannona da yawa wanda mutum yake buƙata a cikin addinin musulunci: ilimin luga, ilimin tasrifi, ilimin nahawu, ilimin hadisi da sauran ulum na misali ilimin Alkur'ani mai girma da sauran fannonin ilimi wanda a ɗalibi yake buƙata. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya zauna gaban mahaifinsa ya yi wannan karatu, kamar yadda yake faɗa a wurare da yawa cewa shi malaminsa shine mahaifinsa kuma shine shekhinsa radiyallahu ta'ala anhu. A wannan lokaci Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi karatu ba irin karatun mutanen wannan lokaci a yi karatu sama-sama a wuce an gane ko ba a gane ba. Karatu ne wanda an ba da lokaci gaba ɗaya, lokaci yana istigraki, an watan an sallama rayuwan gaba ɗaya akan karatu. Kafin Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya fara shiga manhajin da'awa, sai da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya tamakkuni a cikin ilimi masu zurfi, kamar yadda na gani a cikin littafinsa, littafin da ɗansa ya rubuta, Sheikh Nazir Inyas radiyallahu ta'ala anhu, cewa lokacin da Shehu yana ba da kissa da bakinsa cewa yana yaro ba yi da wani aiki sai karatu. Mahaifinsa ya matsa masa akan sai ya yi karatu, sannan kuma ya ɗauki wannan manhaji da mahaifinsa ya ɗaura shi a kai, ta yadda ya zama na banda karatu a cikin 24 hours na kullum, banda karatu sai sallah sai cin abinci, su kaɗai ne ake yi. Har ya zama ma yana ba da wani kissa cewa akwai wani lokaci da yana cikin karatu shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu, sai kayan karatu ya ƙare, ma'ana wuta ta mutu, kendil ya ƙare. Sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya tashi ya sauri domin ya je ya siyo watan kandil wanda zai kunna ya ci gaba da karatu. A wannan lokaci ne mahaifinsu Alhaji Abdullah radiyallahu ta'ala anhu ya neme shi bai gansa ba, hankalinsa ya tashi, ya fita domin ya nemo Shehu radiyallahu ta'ala anhu akan ya ɗora sa a manhajin karatu, kuma yana fita yana zuwa yana wasu abubuwa. Sai yana fita radiyallahu ta'ala anhu sai ya haɗu da Shehu, shi kuma yana shigowa ya dawo daga shagon da zai siyo wannan abu. Sai yake cewa, "Daga ina kake? Ba na ce ka zauna baka da wani aiki sai karatu ba?" Ya masa fada. A ƙarshe Shehu radiyallahu ta'ala anhu, sai da mahaifinsa ya gama magana, walidinsa, sai ya ce, "Ya kai mahaifina, hakika ina cikin karatu wanda ka sani, sai kayan karatu suka ƙare, sai na tashi domin in je in nemo abin da zan ci gaba da karatu." Sai ce masa, "To ka kula da karatu, baka da wani zaɓi a wannan lokacin sai karatu, baka da wani zaɓi, baka da wani abin da ya wuce karatu." To Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wannan karatun da mahaifinsa ya ɗora sa kai, ya zauna ya yi wannan karatu bi dukka, har ya zama na ma manya-manyan daga cikin almajiransa wanda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya karantar, ana magana yanzu a duniya ba wanda ya kai shi sanin hadisi. To ya karantar da shi hadisi, ya karantar da shi sihabu, watan wannan Bukhari da Muslim da aka sani, har ya zama na albarkacin wannan karatun nashi ne zama na duniya tana amfanuwa da wannan ɗalibin nasa, shine Sheikh Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu ta'ala anhu. Shehu radiyallahu ta'ala anhu a fage na ilimi yana faɗa da bakinsa cewa yana da maluma guda biyu, kuma bai san wanda suka kai shi sanin wannan fanni ba. Malami, akwai malaminsa na zahiri, akwai malaminsa na baɗini. Malaminsa na zahiri shine Alƙur'ani da hadisi, kamar yadda yake faɗa cewa kuma bai san wanda ya kai shi sanin Alƙur'ani da hadisi ba. Da ya san wanda ya kai shi sanin Alƙur'ani da hadisi, da ya tashi ya niƙi gari ya je wurin wannan mutumin domin ya ɗauki darasin Alƙur'ani da hadisi. Malaminsa na baɗini kuma shine Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Yace da ya san wanda ya fi shi sanin Shehu Tijjani, da ya je ya ɗauki karatu Da ya je ya zauna gaban shi ya yi almajirci. Hakanan ilimin hadisi, hakanan ilimin fikihu, wanda malamansa, malamai wanda ake ganin na lokacin su ne idan suka zauna suka yi ma mutum a ijaza, ma'ana kamar an ce an bashi ijaza ne ya gama digiri ko ya gama masters ko ya gama PhD, to wannan manya-manyan malaman lokutan suka yi masa ijaza, wanda insha Allah idan lokaci ya bamu dama za mu arrado wannan ijaza wanda malamai suka yi masa na ilimi tun daga kan Alkur'ani har zuwa kan fannona watan na ilimi, radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana ci gaba da yada da'awansa. A kafin ya fara yada da'awa, abin da ya fara yi shine ta'alifi. Abin da ya fara yi shine ta'alifi. Littafin da ya fara rubutawa a rayuwarsa shine Ruhul Adab. Ma'ana littafi ne wanda ya zama na shine kaman spirit na adab, wanda duk wanda ya rasa adabi to dama ya zama na jiki ne, babu ruhi a jiki, babu ruhi a cikinsa, kaga gawa kenan. Sai fara talifi, ya rubuta a littafi shahararren da ake ce ma a Ruhul Adab, wanda a ciki ke cewa: nasihatun minni ila al-ikhwani faltumsiku tariqata Tijani tariqa mahadil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. A Shehu radiyallahu ta'ala yake cewa ku riƙe wannan ɗariƙar Tijaniya, ina muku nasiha, domin ita ɗariƙa ce wacce aka gina ta akan Alƙur'ani da hadisi, a kuma ɗariƙa ne na tsantsan falala da yardan Allah subhanahu wataala. Baicin Ruhul Adab, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta littattafai da yawa, kaman akwai littafin da ya rubuta a fannin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai littafin da ya rubuta a cikin fanni na tasawuf, kamar misali akwai Kashiful Ilbas, wanda yana daga cikin littattafan da Shehu radiyallahu ta'ala ya zo da shi a ƙasar nan, wanda gashi nan Kashiful Ilbas an Faidi Zil Khatimi Abul Abbas, wanda duk abin da ake buƙata Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya kawo a cikin wannan littafi a janibin Tijjaniya, kamar tambaya ne da amsa wanda aka tara, a Shehu ya dinga ba da amsan su akan masu inkari akan faidan Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Banda shi, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta a Asrul Akbar wa Nurul Abhar. Banda shi, Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin talifan da ya rubuta Ajubatin Nikah, ma'ana wasu mas'aloli ne aka tattara na mas'alan aure. Banda su kuma akwai littafin da ya rubuta Maqamatud Dini Thalas, suna daga cikin littafin sa kuma Kanzul Auliya, shi ma dai na yabo ne. Sannan akwai Ruhul Adab lima hawa min hikamin adab wanda muka faɗa. Sannan akwai Alhujjatul Baliga fi kauni ida'atul Qur'ani fi radio sa'iga. Wannan talifi, wannan littafi da muka faɗa yanzu, littafi ne wanda aka rubuta shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya bada fatawan sa karatun Alqur'ani a cikin rediyo. Wannan karatun Alqur'ani da muke saurara a cikin MP3 ko kuma a cikin station na rediyo ko gidan talabishin ko a Facebook ko a ina, wanda ya fara ba da fatawan cewa halal ne, babu laifi a saka, shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Kafin shi babu wanda ya gabace shi. Sannan kuma watan shine mutum na farko wanda ya ba da fatawa akan Alƙur'anin nan da ake karantawa a sajjala shi da murya tsayayya, saboda shi ma yana daga cikin hanya na ƙarfafa da kiyaye Alƙur'ani. So Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ɗauko ɗaya daga cikin shahararrun masu karatu na ƙasar Masar, shine Imam Al-Khusri radiyallahu ta'ala anhu, wanda shahararren malami ne na makaranci Alƙur'ani kuma masanin fannoni a cikin ilimoma da yawa. Duk wanda ya saurari Alƙur'ani, ko a rediyo ne, ko a ina ne, ko a waya ne, ko a duk inda ya saurari Alƙur'ani wanda aka sajjala aka yi tafin ɗin shi, to ya Shehu radiyallahu ta'ala yana da lada a cikin wannan sauraron na, saboda shi ne mutum na farko da ya bada fatawa kuma aka amsa. Shehu radiyallahu ta'ala dama yana da fatawoyi da yawa akan sha'anuna na addinin musulunci, wanda malaman musulunci abin da ya ƙure musu wurinsa suke zuwa, kamar yadda Rabi'atul Alamul Islami, Rabi'atul Alamul Islami na gaba ɗaya, ma'ana kamar a ce dausayi ne na matattar cibiya ne na addinin musulunci gaba ɗaya na duniya, wacce tana ƙasar Larabawa ne. Suka rubuta mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu suna neman fatawa akan a Makamu Ibrahim, suna so su cire Makamu Ibrahim. To sai suna neman fatawan malamai, amma a cikin mutanen da suke ba da fatawa a wurinsu, neman fatawa a wurinsu, wasu sun karara cewa lallai babu laifi a cire. Amma ana zuwa kan Shehul Islam ya ce Shi dai a fatawansa ba za a cire Makamu Ibrahim ba. Ya kawo dalilansa, ya rubuta musu, wanda daga baya suka rubuto amsa suka ce lallai sun gamsu da wannan da'awa nasa. To Muƙamin Ibrahim yanzu da aka bari, an bar shi ne da da'awan da watan yardan da neman izinin Shehu da neman fatawansa, wanda sun yi niyyar su cire shi ne saboda dawafi da ake ana matsuwa sosai, su cire shi su kai shi wani wuri. Su Shehu radiyallahu ta'ala ya rubuta musu shahararren littafi a Subul Salam ko Sabilus Salam fi Ibqa'il Maqam. Wannan yana daga cikin abubuwan da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi, har gobe duniya na amfana da shi, ko kana son Shehu ko ba ka son sa. A taƙaice dai, a littattafansa suna da yawa. A ciki akwai Alhujjatul Baliga fi Kauni Izatul Qur'an, wanda shine muka yi magana yanzu. Akwai littafin da ya rubuta, Raf'ul Malami Amman Rafa'a wa Qabada Iktida'an bi Sayyidil Anam, da zai rubuta littattafai da yawa. Wannan Raf'ul Malam ya rubuta shi ne akan a mas'ala na qabdu, ma'ana wanda ya qabdu ya sallah ya riƙe hannu, to yayi koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda lokacin da ya zo da wannan da'awa, a cikin malaman ƙasar nan na Najeriya gaba ɗaya akwai wanda ba sa yi, akwai wanda ta'assubanci ya baibaye su ba sa yi. Lokacin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya zo ya ba da wannan fatawa, sai suka so su ibtalin wannan fatawa, yayi da'awan cewa ko hadisi mai rauni ka kawo mashi guda ɗaya akan qabadu, akan sadalu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ya saki hannu, hadisi ko da mai rauni ne, mun san abin da ake ce hadisi mai rauni, ko da hadisi mai rauni ne ka kawo, to Shehu radiyallahu ta'ala ya ce zai baka duk littattafan da ya mallaka. Ubaringin ya ce shi ma a hada da littattafansa. So Shehu radiyallahu ta'ala a nan yake cewa babu wani hadisi, shi ya yaɗa wannan da'awa, ya ce ya kuma karanta hadisai sama da 400 wanda dukansu suna nuni akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya watan kama hannu. Sannan a cikin jihadin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi shine ya rubuta littafi mai suna a Ifriqiya lil Ifriqiyin, wanda insha Allah idan lokaci ya ba mu za mu magana akan wannan littafi. Shine wannan littafi asalinsa an rubuta shi ne radiyallahu ta'ala anhu akan wasu mutane da suka yi batanci ga mutanen Afirka, wasu turawan mulkin mallaka, mutanen Ingila da mutanen Faransa da waye. Sai Shehu ya rubuta, domin dama Shehu ya daga cikin jihadin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi shine ya haɗa kai da shugabannin ƙasan Afirka na yanzu nan wanda aka sani, shugabannin ƙasan Afirka nan da muka sani na lokacinsa, akan a kori turawan mulkin mallaka domin su tafi, mu kuma mu samu yancin kai. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya haɗa kai da mutanen ƙasashe da yawa akan cimma wannan watan wannan matsaya. Kuma insha Allah da'awar Shehu radiyallahu ta'ala anhu ta karɓu ta yadda ƙasashe, mafi yawancin ƙasashen da suka samu yancin kai, sun samu yancin kai ne tare da watan gudunmuwar Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wanda hatta Najeriya ma lokacin da za su samu yancin kai, su ma sai da suka biya wurin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu lokacin yana Gini, suka ƙara ƙarrara masa akan da'awansa na cewa a samu yancin kai ya tabbata, ya musu albarka zuwa domin su samu wannan yancin kai. Daga ciki abin da yasa zan kawo wannan maganan, ban so in kawo ta a wannan gaba ba, daga cikin jihadin Shehu radiyallahu ta'ala anhu wanda ya ma musulunci gaba ɗaya, wanda har gobe musulunci yana amfanuwa da wannan, shine lokacin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya je Ghana, ba zuwansa na farko ba, zuwansa na farko ya je 1946, to zuwan da ya yi a watan 1951 zuwa 52, lokacin da ya haɗu da shugaban ƙasan Ghana Kwame Nkrumah, lokacin tun kafin ma ya zama shugaban ƙasa, lokacin abin da ya faru da jam'iyyar su Gwadama da sauransu dai, wanda suka san tarihi a Ghana sun san wannan kissa ne mai tsawo. Aka Kwame Nkrumah ya ware mutanen sai ce shi zai fito da jam'iyyarsa kuma zai nemi shugaban ƙasan Ghana gaba ɗaya. Lokacin Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya je Ghana, sai aka wasu suka ba waɗancan mutanen shawara, suka ce ga wani babban waliyi amma musulmi ne, su je su nemi addu'ansa. Wanda ya bani wannan kisan babban malami ne shahararre a ƙasar Ghana, ana ce mai Sheikh Musa, a mutumin Bako ne, shi ya bani wannan kisan. A Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya je wa lokacin yana Accra, aka ba su shawara, suka ce a'a, su suna da fastoci ya ishe su.
Amma shi Kwame Nkrumah da yake yana da nasibi a ciki, ya je ya samu Shehu ya ce, "Shehu, ina so kamun addu'a, ina so kamun addu'a domin ina so in zama president, ina so in zama shugaban ƙasa." Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya amsa masa, ya ce masa, "Zan maka addu'a amma da sharaɗi guda uku." Ana jina, Sarki Zaki? Amma da sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko shine muna so kai ma addinin Musulunci aiki, domin lokacin musulmai ana matsa musu ƙwarai, don sallah ma wasu akan nemi a hana su, ana matsa musu ƙwarai. Sai Shehu ya ce ka nema ma musulmai yanci a cikin ƙasansu su yi ibada a sakin musu mara. Ya ce ma Shehu in Allah ya da ya yi alkawari idan ya zama shugaban ƙasa, idan ya zama shugaban ƙasa zai yi wannan. Na biyu ya ce masa ka neman ma ƙasanka yanci, ka kori Turawa. Ya ce insha Allahu ya yi alkawari in ya samu shugaban ƙasa zai yi wannan. Ya ce na uku kuma, a lokacin babu jirgi da musulmai za su hau kai tsaye zuwa Saudiya, sai dai a dinga an hau aje wannan ƙasa a sauka, aje wannan ƙasa a sauka, sannan a biya Saudiya. Ya ce kaman alkawari idan ka zama shugaban ƙasa za ka samar da watan jirgi na musamman wanda zai tashi tun daga Ghana har zuwa Saudiya direct, ba sai an kai zuwa wasu wurare ba. Ya ce insha Allahu ya yi alkawarin wannan zai tabbatar da shi. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu kuma a yayi wannan, a wannan ya ɗauki ya bashi wannan kashedi, shi kuma Kwame Nkrumah ya ɗauki wannan alkawari kuma ya cika, wanda alfaharin da Ghana take yi mafi yawanci akwai a cikin, akwai shi, akwai sa hannun Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya saka masa da alkhairi. Abu na gaba, Shehu radiyallahu ta'ala anhu da'awansa ba gida kaɗai ta tsaya ba, ba kuma makautan ƙasa ɗaya ta tsaya ba, ma'ana Afirka. Da'awansa ta kai ta shiga duk duniya. Na farko, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya zama ɗaya daga cikin masu ba da gudunmuwa kuma shugaba na mu'assasa, ma'ana wata foundation da aka gina na masu da'awa, ma'ana haɗin kan masu da'awan kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala na mutanen Afirka gaba ɗaya, malamai masu yaɗa da'awa. To Shehu radiyallahu ta'ala shi ya assasa musu majmu'a, ya assasa musu group, kuma shi ne shugaba, kuma har yanzu insha Allah tana aiki. Shehu radiyallahu ta'ala ne zo ya haɗa kan masu kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba tare da duban wannan batijjani ne, wannan bakadiri ne, ko wannan bashi'i ba. Shehu radiyallahu ta'ala ya assasa kuma shine shugaban wannan tafiya. Sannan har wa yau shine watan mataimakin shugaba, mataimakin shugaban watan mu'tamar Islami na Karash, watan mashawarta kaman wata majalisa ne na addinin Musulunci a Karash wanda aka santa a cikin ƙasar Pakistan. Sannan har wa yau sai radiyallahu ta'ala anhu ya kasance ɗaya daga cikin a branch na majalisa, watan al-majlis al-a'la na shu'un al-islamiyya, a majalis rabidat, afwan, Rabidat Alamin Islami. Rabidat Alamin Islami ma'ana kaman cibiya ne na addinin Musulunci gaba ɗaya na duk duniya. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya riƙe matsayin ɗaya daga cikin watan branch daga wannan a Rabidat Alamin Islami. Dama na gaya muku a baya cewa sun nemi fatawansa akan a barin Makamu Ibrahim, kuma sun amsa masa akan wannan abin da ya nema. Sannan har wa yau shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu shine ɗaya daga cikin watan gaba udu na Majalisar A'la na Shi'unin Islamiyya, ma'ana wani watan majalisi mafi girma a ƙasan watan Masar na birnin Alkahira. To Shehu radiyallahu ta'ala yana ɗaya daga cikin watan participants na cikin wannan ƙungiya. Shehu radiyallahu ta'ala ya ba da gudunmuwa a wannan a lokacin da ake ganin Alkahira ita ne cibiyan addinin, a cibiyan karatu, a wanda kuma ana ganin har yanzu ma hakan ne. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya kasance kuma ɗaya daga cikin watan Shehu ya riƙe matsayi da yawa, wannan kaɗan daga ciki ne nake kawowa dai a ƙarshe. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya kasance ɗaya daga cikin udu na yani Majma'il Buhus Islamiyya na Kahira, na wannan Alkahira manya mai ɗaya daga watan babban birnin ƙasar Masar, sun kafa wani cibiya na bincike na addinin Musulunci. To.
To Shehu radiyallahu ta'ala anhu shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da suke ba da gudunmuwa akan wannan cibiya. Saboda haka jihadin Shehu radiyallahu ta'ala anhu bata tsaya a gida kaɗai ba, ta shiga wurare da yawa domin yaɗa a addinin musulunci. Shehu radiyallahu ta'ala anhu lokacin da ya je Masar, watan daga cikin watan shaidan da ya samu a bakin malamai na musulunci, domin idan ana so a gane gwarzo to a samu wanda gwaraza suka yi masa shaida lallai wannan gwarzo ne, to wannan mutumin sai a ce to lallai ya isa. Amma wanda jahilai suka naɗa shi akan shi ne malami, to kaga wannan ai ba malami ba ne, malamin jahilai ne. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu malaman musulunci suka jinjina suka ce lallai kai malami ne. Watan akwai wasu waƙi'o'i da yawa da ya faru da mutanen ƙasashen Larabawa, wanda su ƙasar mutanen Larabawa watan faran fata suna ga dai mutum baƙin fata ne to yana ƙasa da su a sani da wayewa. Wata rana Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya kawo wannan kisan da bakinsa, an ka duba fi riyadit tafsir, ya kawo da bakinsa cewa wani lokaci ya haɗu da wanda ina lissafa shi daga cikin faɗin ƙirjinsa radiyallahu ta'ala anhu, ya haɗu ɗaya daga cikin watan malaman Saudiya, sai ya ce zai zo ya mashi tambaya irin tambayan ƙuran nan. Ya zo wurin Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce tambayan da zai masa shine, su mutane ne masu yawan tawili, kowane aya sai sun ce sai sun masa tawili, me yasa ba za a bar aya da take ba? Amma ba akan wannan munasabar ma kada yayi magana ba, yayi magana akan munasabar watan Allah yana saukowa. Sai ce Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Allah yana saukowa a kowane sulusin dare na ƙarshe, amma ku kun matsa sai kun yi tawili akan abin da manzo Allah ya faɗa, ba za ku tsaya akan zahirin lafazi ba. Sai Shehu ya ce to shikenan, amsa kake so in baka a shar'ance? Sai ya ce eh. Sai ce to shikenan, a shar'ance zan baka. Ya ce amsa kake so in baka a hankalce ko a shar'ance? Ya ce duka ka bani. Ya ce a hankalce wanda zan baka shine, na farko dai Allah subhanahu wataala yana sakkowa. Ya fara da hadisin ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas ya faɗa, ba ma inkari akan ingancin hadisin, amma Allah subhanahu wataala ya ce Allah yana sakko da watan dabbobi daga sama, khalaqakum min nafsin wahidatin, ko a kamar da zo a cikin suratul Zumar, summa ja'ala minha zawjaha wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj. Allah ya sako muku da dabbobi dangoga guda takwas daga sama. Allah ya faɗi haka ko bai faɗa ba a cikin Alkur'ani? Sai ce Allah ya faɗa. To dan Allah ko zaka nuna mini garin da Allah ya sako da wannan dabbobin? Sai ce a'a, bai san yadda gari inda garin yake ba, kuma bai san yadda aka yi aka saukar da su ba. Sai ce to in dai har ya zama na dabbobi wanda suka zama na bayan Allah, Allah ya ce ya saukar da su, baka san yadda aka saukar da su ba, ina ga watan a bayan Allah, ina ga shi Allah subhanahu wataala ubangijin dabbobi. Haka wani mukabala ya taba haɗa su da watan shi bin Baz kenan, wanda aka sani shahararren malamin masu inkari akan janibin shi radiyallahu ta'ala anhu, yake tambayan shi akan mas'ala irin wannan na abin nan na tawilin nan. Sai ce zan baka amsa, amma zan maka tambaya, kakka mun tawili. Yace to shikenan ina jinka. Yace kafa ka mun tawili. Yace a ba zan ma tawili ba. Sai ce Allah subhanahu ya ce ka dai ga kai makaho ne, dama shi makaho ya makance daga baya ƙarshen rayuwa. Sai ce lalle yanzu Allah subhanahu wataala yana cewa wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma. Ka yadda da wannan aya? Yace to yanzu wannan yana nuni akan cewa ma'ana ayar shine wanda ya kasance a duniya makaho ne, to Allah ran tashar kiyama zai tashe shi makaho. To yanzu kai ya fadilata Sheikh kenan za a tashe ka makaho? Sai ce a'a, nan ana nufin a'amal basira ne. Sai ce to ai Allah bai faɗa ba. Ƙarshe dai ya jinjina mai, ce lallai shehu ba a musu da kai, duk wanda ya musu da kai zai faɗi. Hatta mai supported tafasir ya kawo wannan magana, sai dai bai sarraha da waye da waye ba, sai dai kawai ya ce ne wani malamin Afirka bakin fata ya tattauna da malami, wani babban malami farin fata mutumin Saudiya, sai malami bakin fatan nan ya kada malamin nan farin fata, amma bai sarraha da kowaye ba. To wannan yana daga cikin a faɗin ƙirjin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wanda watan malamai suka tabbatar masa da shi. Bari in dawo magana na cewa lokacin da ya je Masar ya ziyarci watan Jamal Abdul Nasir, wanda shine shugaban ƙasar Masar na lokacin, har ya samu aka ba shi sallan Juma'a a birnin Alkahira, wanda shine mutum na farko kuma na ƙarshe har zuwa yanzu wanda ya taɓa hawa wannan mimbari ya sallan Juma'a ya huɗuba. Larabawa suka kama kuka, sun ji karatu ta ko'ina. Bayan an gama, Shekul Azhar na lokacin, Sheikh Shaltut, yake cewa ma la yazalu, yake cewa dai watan mustaqbal na musulunci, fica na musulunci na gaba ba zai samu matsala ba, kuma ba yi da haufi matuƙar ma dama fihi mithlu a daifina hada, matuƙar akwai makamancin wannan bakon namu a cikin addinin musulunci, to muna sa ran goben mu za ta yi kyau. To kaga wanda a ce a jami'an Azhar ita ne watan alƙibla na ilimi da addini a wannan lokacin, kuma she ta ba Shehu radiyallahu ta'ala wannan ijazan. To kai kuma a wane ne kai kana gefe wanda ka dan fara karatun farfaro, daga baya ka zo ka dan yi babbaku, ka ce ka gane, ka naɗa rawani, sannan ka zo ka ce ma Shehu jahili, wa zai kula ka? Ai idan ka ce ma Shehu jahili, sai mu ce jahili ne shi saboda kai jahili ne, amma da shi Shehu malami ne a wurin malamai. Dama malamai su suka san malamai yan uwansu. A Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi tafiye-tafiye da yawa domin yaɗa addinin musulunci, kamar yadda ya zamana ya faɗa daga cikin manufofinsa, radiyallahu ta'ala anhu, ya ce daga cikin manufofinsa shine yaɗa addinin musulunci har sai musulunci ya shiga ko'ina, har sai ya zamana akwai wani baiti ma da Shehu yake faɗa a cikin littafinsa, watan Rihlatul Hijaziyya, yake cewa: "Fala analu rahatan lil qalbi wa fil basidati yu'asi rabbi." Wallahi ba zan samu hutu ba a cikin zuciyana matuƙar ana saba ma Allah subhanahu wataala. To ba zan samu wani lokaci a ce na zauna na huta na samu hutu ba. Ba na iya bacci har sai na ga musulunci ya kai ya samu nasara. Kuma Shehu radiyallahu ta'ala ya yi bakin kokarinsa, ya karas da lokacinsa domin taimakon addinin musulunci, ya yada musulunci a ƙasashe ƙasashe Afirka da ƙasan Turai, har sai da ya zama na duk malamai suna ce mana, malamanmu suna ce mana, a lokacin da Shehu yana yada da'awa, duk ƙasan da ya zamana akwai iyafar jirgi yana zuwa, sai da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya je ƙasan kuma ya kai musulunci. Ƙasar China, ƙasar London, Pakistan ne, ko ina in dai jirgi na kaiwa wurin, sai da Shehu ya kai. Zaka ji Shehu yana cewa: "Wa kaulahu tadu kad abantar rihala." Haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya karar da rayuwarsa, har yana ce ma ‘ya'yansa kenan, yake ce musu: "Imsahu ismar rahati fi qamusi hayatikum." Ma'ana sunan wani abu wai shi hutu, ku goge shi a cikin dictionary na rayuwarku. Babu hutu. Duk wanda bai samu yardan Allah ba, bai ga musulunci ya samu ɗaukaka, ya samu nasara ba, to babu shi babu bacci. To hakika shi radiyallahu anhu ba a baki kada ya faɗi wannan ba, ya yi shi a aikace, ya musuluntar da mutane dubban ɗaruruwa wanda ba a kirgawa, kamar yadda ya faru a cikin ƙasashen Afirka, Najeriya da Kamaru da Ghana da sauran ƙasashen Afirka su Gini. Daga cikin shahararren waɗanda suka amfana da da'awan Shehu, mutanen Ghana, Allah ya ƙara datar da su zuwa aikin alkhairi. Lokacin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya tafi, wasu mutane a Kiristoci da sauransu dai masu bautan gumaka da wanda suka kafirce ma Allah subhanahu wataala da sauran maguzawa da sauransu, da su da shugabansu gaba ɗaya suka zo suka ce za su karɓi musulunci a wurin Shehu, baicin Shehu ya kira su zuwa ga Allah subhanahu wataala. Watan dubbai ne wanda ba a ƙirga. In ka ce 100,000 ma ba kai kuskure ba, in ka ce 100,000 ba kai kuskure ba, sama da haka ba. Shehu radiyallahu ta'ala ne ya ce ba ma za a iya kirgawa ba a lokacin waɗanda suka karɓi musulunci ba a kirgawa. Ɗazu mun faɗi natijan da watan ƙasan Ghana ta samu na 'yancin kai da samun sako-sako na addinin musulunci. To yanzu ma ga ƙarin wani. Shi inda Shehu ya je ya kai wannan musulunci, na je garin, sunan wurin yanda, na je har na kwana 3. Ɗakin da Shehu ya sauka na sauka. Ba wai na karanta ne kaɗai a littafi ba, na je kuma na haɗu da dattijan da suka shaidu lokacin da abin ya faru, suna nan da ransu. Na haɗu da maza a cikinsu, na haɗu da mata a cikinsu, kuma sun bani labarin ga abin da ya faru, ga inda Shehu ya je, ga wuri kaza, ga wuri kaza. Sai da ya zama na a region ɗin, a watan a cikin garuruwan Ghana, wannan garin ba inda ya kai shi yawan musulmai, albarkacin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. A kaɗan daga cikin abin da na faɗa, Shehu ya kawo su a cikin Sairul Kalbi, inda ya fara da jama'ata wajudan haibatan wa jalala, inda Shehu yake cewa: Wata yamani hubbika sirtu mujamjiman alal barri wal ajwa arumu wisala. Soyayyanka ya Rasulullahi ta bautar da ni, ya Rasulullahi, soyayyanka ta bautar da ni. Sai zamana watan ba na samun sukuni har sai na ga ɗaukakan addinin ka ya Rasulullah. Yace fagadarta autari wa ahli wa usrati ajubul falalam ashku qattu kalala. Na bar iyayena, na bar iyalina, na bar ƙasana, na bar dangina, ina keta dajijjika, ba na kukan ciwo da gajiya. Wata rana ya ce bika wala hadauran aw biyofa wa marratan aw biyofin wa marratan bi barisa darar fasiki da kusala. Wata rana ka ganni a Kaulaha, wata rana ka ganni a Yoff. Yoff shine watan airport na Dakar na lokacin. Au biyofa wa marratan bi barisa darul fasiki da kusala. Wata rana ka ganni a Faransa, wanda ya zama na ita wannan Faransa ita ne ƙasa, ita ne gidan watan fasikai, wanda ya zama na kasalallu. Dama Allah subhanahu wataala ya ce sauyikum daral fasiqin. Shehu ya ce to daral fasiqin ita ne Faransa, kuma wanda ya zama na kusala, wanda ya zama na kasalallu ne. Shehu ya faɗi wannan a wannan lokacin, amma sai yanzu ne ma muke ƙara gane abin da Shehu yake nufi da kusala. Shine duk wata ƙasa, misali ƙasar Ingila ne ko Spain ne, idan ta yaye ƙasa shikenan ta rabu da ita. In kaga ta kulla wani alaƙa da ita, to abin da za a amfani juna ne. Amma su waɗannan ƙasan Faransa su ne kaɗai kasalallun da sun yaye ƙasa, amma har gobe suna zuwa suna tatsan abubuwa daga wannan ƙasan, ba sa iya yin komai sai dai su dogara da wannan ƙasashen da suka zama a ƙarƙashin su a da. A wata rana ya ce bi Beljika yawman summa yawman tajawulan bi qahiratin abgi hunaka jamala. Wata rana ka gani a Belgium, wata rana ka gani a Ƙahira, ina neman jamala na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya zama na tauriya Jamal Abdul Nasir yake nufi. Li Abdul Malik ko Abdul Malik al-Qarni kad jitu mauhinan wa ma London abgi, ba London nake nema ba, ba ita ne ke burge ni ba. Fa habha khayala, ka ɗauke ta kawai khayal ne. Wata rana ya ce bi Bairuta an Husina, daga Beirut Lebanon, an Husina na nufi Sin, ƙasar China kenan, bi sharqi khadima rasula ilahi al-arshi wa ta'ala, ina watan mai hidima ga watan addinin musulunci, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karashi biha khallabtu ahla mawaddati, Karashi ne na haɗu da watan waɗanda ya zama na masoyana. Abu mu nasaru dinan nabiyyi fi'ala kada ita samu bil habli, sun yi riko da igiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kibaran wa atfaran nisan wa rijala bidari ulumiddin adraktu nuzhati faqad shayyadat majdan yafuku makala. A wannan ƙasan ne, a wannan gari na Karash, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce ya haɗu da wasu mutane wanda ya zamana sun taimaki addinin musulunci. Yace suna burge shi, kuma su ne 'yan uwansu, su ne watan sanyin idansu, sanyin idansa. Har aka tambaye Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wai Shehu, hala da kake ta yaban suna hala Tijjaniya ne? Yace wallahi a'a, ba ko sunan Tijjaniya ba su sani ba. Abin da yasa suke burge shi, sun yi riko da Alqur'ani. In aka shiga jami'a a wannan lokaci, a wannan makarantar, ba za ka gama jami'a ba sai ka kammala haddan Alqur'ani. Dama shi Shehu yana yada addinin musulunci ne, ba wai duba da ba wai ɗarikan Tijjaniya kaɗai yake yaɗawa ba. Yakan je ƙasa ya kai musu musulunci, ba su ma san me ake nufi da Tijjaniya ba, kuma ya bar su ba su san Tijjaniyan ba, kuma ya baro su. Shi dai kawai manufan shi shine a yada addinin musulunci. Wannan yada a ɗarikan Tijjaniya shi wannan wani babi ne wato mai zaman kansa. Shi ya ci gaba da cewa bila hora bil hindil qadimi imaratan masiri ila maula wa jalla jalala. Yace yaje Lahore, yaje watan lokacin ba a rabe ta da Koriya ba da Pakistan da watan India. Masiri ila maula wa jalla jalala li Hankoka min Bankoka ja'a khadimukum yuwali lakal asfara wa huwa ta'ala. Hankok da Banko manya manyan birane ne daga cikin ƙasashe daban-daban a ƙasar Koriya da kuma ƙasar Pakistan. Ja'a khadimukum yuwali lakal asfara wa huwa ta'ala bi farigi sabrin qad atamuta. To har zuwa dai inda Shehu yake cewa gani nazo ina neman taimakon addinin musulunci, alautul bihara zakhirati wa innani alautul qura wal mudna balhal jibala. Ina na ɗaukaka a saman watan jirgi, saman hazo kenan, na shiga jirgin ruwa, duka ina neman yardan Allah subhanahu wataala ne.
Na tsallake watan garuruwa, ballantana ma watan duwatsu, ma'ana yana kan jirgi kenan. Duk abun nan da nake, ina neman yardan Allah ne domin in taimaki addininsa. A ubrizu lil jilil jadidi misala, kuma zan kawo ma watan waɗannan mutanen ƙarni, zan zo masu da sabon samfur. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wanda ya zo a cikin littattafai da yawa, Abu Dawud ya kawo shi, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, wanda yake cewa inna Allah yab'athu ala ra'si kulli mi'atin sana man yujaddidu li hadhihi al-ummati amra diniha. Allah zai aiko a cikin kowane shekara 100 wanda zai jaddada ma watan wannan addinin musulunci al'amarinta. To Shehu radiyallahu ta'ala ya ce to zan zo musu da sabon samfur, ni tajdidi na sabon samfur zan zo musu da su na tafiyar da addinin musulunci kamar yadda Allah subhanahu wataala ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda mutane, dalilin nisa zai ce sabon samfur, ba wai abu ne zan zo da shi ba. Dama ya faɗa ya ce waliyi ba sabon addini yake zuwa da shi ba, sabon fahimta ne yake zuwa da shi. A saboda mutanen suna canjawa, in dai har ya zama na fatawan fiqhu za ta canja domin canjawan mutane, to haka tafiyar da kira zuwa ga Allah subhanahu wataala zai canja da canjawan mutane. Allah ya kara masa yadda. Yace da ifin gani mai rauni, alilun na mai illa, ma'ana mai rauni, ga tsufa, sha'ibun ga furfura, mutahammisin, amma kawai abin da ke tafiyar da ni shine hamasa. Li yansura dinan la yuridu qitala, ina domin in taimaki addinin musulunci, ba ina niyan yaki ba ne. La yuridu qitala, ba yaki nake nufi ba, ina neman watan ɗaukaka addinin musulunci ne cikin neman cikin ruwan sanyi ba tare da an ɗauki takobi ba. A lokacin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu sai da ya kai ma ya haɗu da shugaban kiristoci na duniya, yake ce masa watan mawo ko yake ce masa, yake ce ma Shehu radiyallahu ta'ala anhu, na ji labarin kafi kowa mabiya a cikin musulunci. Yace to kai mun wani abu ɗaya zan maka a rayuwa duk abin da kake so, shine ka taya ni zuwa kira ga wannan kwaminisanci, ma'ana wani tsarin mulki ne nasu, ni kuma zan maka duk abin da kake so. Shi ya ce to ni ma da za ka yadda ka taya ni zuwa ga kira ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ma zan baka duk abin da kake so duniya da lahira. To ƙarshe dai Shehu dai ya bijire ma da'awansa, domin ba shi ake so ba, ba wannan abun ake so ba, duniya aka sa gaba ba, kira zuwa ga Allah subhanahu wataala ne. Shehu ya ce li'anna nabiyya da Hashimi dahara ma gaza bale sadda udwanan warar da dalala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi yaki ba, bai ɗauki takobi ba, ya kama karkashe mutane, a ya dai kare, ya kare watan an kawo masa hari ne ya tare, ba wai kawai ya ɗauki takobi ne ta kashe mutane ba. Waqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Ya tare fada ne, ma'ana an zo za a yi fada da shi ne sai ɗauko takobi ya kare kansa. Shine wani lokaci wani ibaran kuma a shine watan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ibara na Shehu yake cewa, Shehu ana cewa to ai manzo Allah ya ɗauki takobi ya kashe wani da wani da sahabbansa ya tura sun kashe wani da wani. Sai ce ai su watan kafirai mutanen Makka ba mutane ba ne, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dabbobi ne ya kashe. Inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Yace li anna nabiyya Hashimi dahara ma gaza bal sadda udwanan wa radda dalala, ya kuma mayar da bata radiyallahu ta'ala anhu. To Shehu ya ci gaba da ce mana in dai kuna so ku samu nasara kamar yadda na samu nasara, shine ku riko da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ma'ana ya zo da shi na Alkur'ani da hadisi. Ban yadda da cikin mabiyana a cikin da'awana a ce an saki shari'a ba, a'a, a riƙe shari'a, sannan kuma watan a dinga ɗabbaƙa ta, a karanci shari'a kuma ya aiki da ita, inda yake cewa tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdathatu falala. Yace kai riko da watan zilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda ya ɗaura kafa to ka ɗaura wurin. Shine zaka ji wani wuri na cewa a idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kafa to zan ɗaura kafa na a wurin da ya ije. Amma wa in halla yawman idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu, sirtu wara'ahu, wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Shi yana bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Yake cewa ka riko da jelan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gezan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana bibiyan mazhaban manzon Allah, ma'ana kana bibiyan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya faɗa da abin da ya zo da shi. Wal muhdathatu falala, duk wani abu wanda ya zama na muhdathatu ne da aka faɗa a cikin wancan hadisin nan na Aisha, Kullu muhdathatin biɗa ɗin nan, fa kullu bid'atin dalala. Shehu ya ce to wannan muhdathat ɗin da ake nufi da addini, ma laysa minhu ɗin nan, ya ce babu shi a cikin tafiya na, babu shi a cikin tafiya na. Saboda haka wanda suka fahimci shehu, in ka fahimci shehu zaka gane shi watan mutum ne mai matuƙar biyayya ga shari'a, bai yadda da a sauka akan shari'a ba. Sabanin wasu mutane wanda sun bata kuma suna batarwa, su suna ganin shehu a matsayin kawai bautansa ake, shi ma yana kira ne akan a zo a bauta masa, kuma yana bauta ma magabatansa. Maganganu dai masu cin karo da juna, a ɗauko wannan maganan a kamo can, a kamo can, alhali su maganan magabata malamai ne ke gane su. Idan wani bawan Allah waliyi ya magana, sai ka ga a matsayinka na malami baka gane me yake nufi ba, to shikenan sai ka ce to a nan wurin ilimi na ya gajiya. Ba ka ce ƙarya ba ne. Ba in an ce ƙarya ba ana nufin abin da kai baka sani ba ne. Alimta shay'an wa gabat anka ashiya'u, ka san wasu abubuwan ne wasu. To hanyar zaman lafiya shine abin da kaga magabata sun faɗa baka gane ba, to ka ce ni dai wannan ban gane shi ba, kuma Allah ya gane da ni. Amma kuma sai ka ci gaba da bincike har ka gane gaskiyan wannan abu. Amma Shehu radiyallahu ta'ala anhu, inda zaka zauna ka karanci rayuwarsa, ka karanci talifinsa, manhajinsa, ka duba almajiransa, ba za ka zo kana ce ma shehu mulhidi ko kuma mutanen da suke kira zuwa bata ko wani abu. A'a, shi shehu cewa yayi wal muhdathatu falala, gashi inda shehu yake rubutawa a nan Sairul Qalbi. Duk abin da ya zama ya saba ma shari'a, ba ni ba shi. So wai ka ce wai yan hakika suna jingina kansu zuwa ga shehu radiyallahu ta'ala anhu, suna abin ga shehu ba ruwan shi da su. Lokacin ma da farkon zahiran ta fara bayyana, shehu wasiƙa ya rubuta kusan shafi 2.5 cewa ba shi ba su, duk wanda zai zama ya saba ma shari'a to shehu radiyallahu ta'ala anhu ya barranta da shi. Yana nan a cikin littafi, a cikin rubutu, watan wasiƙa da ya rubuta shahararriya wanda ta shiga duk duniya, wanda da lokaci da na kawo muku shi. Amma dai in ka duba watan cikin littattafai da yawa na wanda aka rubuta a kan Shekul Islam radiyallahu ta'ala anhu, zaka ga musamman in ka duba Jawahir Rasail, zaka ga wannan ana ce mata Risalatul Muntakin. To shehu radiyallahu ta'ala anhu duk abin da zai saba ma shari'a shehu yana gudunsa. Shine yake cewa wal muhdathatu falala fatugunika an dostori korzin wa khalidin wa tugunika an jonin yarumu mahala. Yace to duk abin da wani ya rubuta na constitution ba ruwanka da shi, wannan Alqur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe ka. Har yake cewa kitabun minallahi jalili jalaluhu qadimun wa baqin la yakhafu zawala. Wani littafi ne na wanda ya zo daga Allah subhanahu wataala, kuma dawwamamman samuwa ne, baya kuma jin tsoron gushewa, ma'ana ba zai gushe ba. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Yace talahul fatal ma'mun, wani watan daga cikin amintattun Allah subhanahu wataala ya zo mana da shi, ya karanta mana a jiharan kuma a bayyane, waya zatan a farke ba a bacci ba. Fada ba da haza kulla qila wa kulla qilin wa qala. Baitin wannan maganan, to kamar duk wani abin da za a zo ana cece ku ce, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ne abun bi. Wani wurin shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa a ridal munhaminna mu'jibi lastu ujabu bi shay'in min al aswa min al ashiya siwahu wa argabu. A shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa a hudal munhamin na, watan shiryan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shi kadai ne yake burge ni. Ba wani abin da yake burge ni banda shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani kyalkyalin duniya. An tambayi, akwai wani ɗan jarida da ya tambaye shi, yace wani shakhsiya ne, ma'ana wani personality ne fi burge ka? Yace shakhsiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ta burge shi. A duk wata mutane da yake jin tarihi, bai taba ganin mutumin da ya burge shi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shine yace to shiryan sama abin da ya zo da shi, to shi yafi burge shi. Kuma ga ma tsananin soyayya da yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma a baya maka karanto cewa yana cewa a yake cewa wata yamani hubbi ka, soyayyanka ya bautar da ni. Hatta abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata wanda ba matsayin dole ba, shi a wurin shi dole ne. Saboda soyayyen da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta sa yana son abin da duk annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Wata rana wani abu ya faru lokacin da shehu zai kafin ya zo Zaria, yana Kaduna, wanda ya ban kissan nan a gaban shi abin ya faru, mutumin Gusau ne. Yace da suka je, shehu na sakkowa daga airport daga Lagos, bai yi magana da kowa ba sai da ya je yayi alola. To kaga duk da wannan hadisin an share domin sauƙaƙa ma al'umma, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya masa magana, Ya ƙi bashi, yayi masa sallama, ya ƙi bashi amsa, sai da ya je alola. To haka sai da ya je ya taimama, afwan. To haka Shehu shi ma ya ɗauki wannan manhajin, duk da wannan an share shi, amma Shehu ta yake shiriyar manzon Allah ne, shi ma ya ɗauki wannan manhajin. So haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake watan tsananin biyayya ga sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine watan ya assasa makarantu da yawa na karatun Alƙur'ani, na haddin Alƙur'ani, wanda Shehu radiyallahu ta'ala anhu bai yi wafati ba sai da ya bar makarantu a cikin ƙasar Senegal da gefen ƙasar Senegal, su Guinea, su a Mali, su Gambia da sauran ƙasashen da suke da alaƙa da Senegal, makarantu na karatun Alƙur'ani wanda ba su gaza 40 ba. Wannan idan ka duba littafin da jininsa ya rubuta, ɗan Saidi Abdullahi, Sheikh Abdullahi Jeju bai rubuta, za ka samu mafi yawancin abubuwan nan da na kawo an laƙance su ne daga bakin ɗansa ko kuma daga bakin ‘ya'yansa, Allah ya kara musu yarda. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da za mu kawo. Abubuwan tarihin Shehu radiyallahu ta'ala anhu wato abubuwa ne da yawa, na ga mun dinkari kaman awa ɗaya. To amma da wannan ne muke cewa wasu da yawa suna fitowa suna nuna ma Shehu radiyallahu ta'ala anhu, suna nuna ma duniya Shehu daban, su kuma fahimtansu da Shehu daban. Watan suna nuna ma mutane wani jissa wanda ba ita ba ne ainihin hakikanin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya zo ya kafa shari'a ne, da kuma ya zo ya watan gyaran zuciya, ya gyara zuciyan bayi. Sannan kuma shi khalifa ne na Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda muka faɗa, dubban ɗaruruwan mutane sun musulunta a hannun Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Miliyoyin mutane a nan Najeriya kawai wanda isnadin su ya sadu ta fannin ɗariƙa da Shehu radiyallahu ta'ala anhu an fi mutum 40, mutum miliyan 40. To kaga wannan da'awar Shehu radiyallahu ta'ala anhu ta samu nasara ta hanyoyi guda biyu, hanyar yaɗa musulunci da kuma hanyar yaɗa ɗariƙar Tijjaniya. Saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce shi ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ne wanda kamar yadda muka gabatar aka kafa ta akan Alƙur'ani da hadisi. Saboda haka muna ƙalubalantar duk wanda yake cewa a'a akasin haka, kamar yadda Shehu ya faɗa, muna ƙalubalantar shi ya sa abu lokaci mu tattauna, ya tabbatar mana da cewa ɗariƙan Tijjaniya biɗa ne. Insha Allah mu kuma za mu tabbatar masa da abin da Shehu radiyallahu ta'ala ya faɗa cewa ɗariƙa ne wanda aka assasa ta akan Alƙur'ani da hadisi. Abu na biyu shine muna challenging ga duk wanda zai kawo wani abu saɓanin abin da muka gabatar yanzu na Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Ma'ana Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya zo ne dan yayi jihadi, ya kafa addinin musulunci, ya ba gudun musulunci gudunmawa, kuma yayin a wurare da yawa, wasu mun gani, wasu mun ji labari, wasu mun gani a rubuce. So akwai mutanen da su suna ganin har yau har wayo Shehu radiyallahu ta'ala anhu ba haka yake ba, suna kallon shi batacce ne mai batarwa da sauransu. To a ta ire waɗannan mutane kuma muna challenging ɗinsu su zo su gwada mana inda Shehu ya rubuta bata, ko kuma su zo su gaya mana inda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi bata, ko kuma su zo su rubuta ma wanda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya bata. Wannan kawai shine. Almajiran Shehu radiyallahu ta'ala anhu suna nan a duk duniya, duk duniya. Imam Sise radiyallahu ta'ala anhu a ƙasan America, mutanen da suka musulunta a hannunsa sun fi 200,000. Almajiransa ga su Shehu Ɗahiru Bauchi na radiyallahu ta'ala anhu, wanda suka musulunta hannun Shehu Ɗahiru Bauchi sun fi ƙarfin a ƙirga. Ga Sheikh Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu ta'ala anhu, ga sauran manya-manyan shehunnai, su Shehu Tijjani yan mota, su Shehu Abul Fatih Maiduguri radiyallahu ta'ala anhu, irin su Sheikh Yahuza Zaria, irin su ga dai sunan malamai ba a ƙirga, wanda in kana so ka san wane ne Shehu su zaka zo gani. Da Shehu bata yake karantarwa to da su an same su batattu. A'a, wasu abubuwa ne wanda dai kawai ku ba ku gane ba kuke zuwa kuna fassara shi da sarranku, kuna cewa Shehu ya batar da mutane. A'a, Shehu abin da ya rubuta, duk littafin da Shehu ya rubuta waɗanda muka bayyano ɗinnan da wanda ma muka faɗa ba mu faɗa ba, suna nan a rubuce. Ka ɗauko ka kawo mana inda Shehu ya rubuta faɗa bata, ko inda ya aikata bata, ko inda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya batar. Mun san ga almajiransa dai shiryayyu ne masu shiryarwa, ba su daina sallah ba, ba su daina azumi ba, ba su daina zakka ba, ba su daina zuwa aikin haji ba, bal sun ma fi kowa yin ibada, sun fi kowa yin aikin haji. Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya ƙara mana yardan Yardansa, ya ƙara mana yardan manzansa sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya ƙara mana yardan bayan Allah salihai na gari. Ina tunanin insha Allah in dai ba na manta da wani abu ban faɗa ba, ban san ko za mu yi istidraki ba, ina tunanin insha Allah zan dakata a nan wurin. Na'am.